Da yawa daga cikin ku kuna da ciwon shuga, kuna kunyan kar kowa ya sani kuna da ciwon shuga. Tambayan shine, mene abun kunya a ciwon shuga? Ciwon shuga kamar kowane irin ciwo ne ko laluri ne, ko ba haka ba? Ba dalilin da wai kana da ciwon shuga kana ɓoyewa. Da yawa a cikin ku za ku je biki, sai ku gan abun da ake ci shine kuke ci, don ba ku son mutane su san kuna da ciwon shuga. Ana cin shinkafa da yawa ba ganye, haka kai ma za ka zage kana cin shinkafa ba ganye. Ana shan su Coke da su Maltina, haka za ka zage kana shan Coke da su Maltina. In ka je gida, kai ne da wahalan yawan fisari, yawan ishin ruwa da kasala. Ba abun ɓoyewa a zancen ciwon shuga. Da yawa cikin ku za ku fita da abokanayenku, a ci wannan, a sha wannan, haka kai ma kake bi. Yawancin abokanayenku ma ba su san kuna da ciwon shuga ba, balle in wani abu ya taso su san yadda za su taimaka maka. To in ka ci abubuwa da yawa da kuka fita hakan nan, shugan ka ya tashi ko ka faɗi ko wani abu ya faru da kai, ba su san ma me za su yi ba. Don haka ba abun ɓoyewa da ciwon shuga. Na gaba kuma, da yawa daga cikin ku za ku gan kun je conference, an sa buffet, a ɗauka wannan, a ɗauka wannan, haka kai ma kana bi, a ɗauka wannan, a ɗauka wannan. Ba daidai ba ne. Dole ka san yadda za ka ci abinci. Abinda wani zai faɗa a yadda kake cin abinci bai kamata ya zama damuwanka ba. Ga wanda sun je biki, in an kawo abin da baka so, ka ce a'a, a baka ruwa. In akwai zobo da ba siga, a baka. In babu, a baka ruwa. Banda haka kuma, in ba ganye, kamar yadda na koya muku, duk inda za ku je, a cikin motanku, a cikin mashin ɗinku, a cikin jakanku, a tabbatar cewa akwai cucumber da karas. In an baka shinkafa, ka rage yawan, ka wanke cucumber da karas ɗinka, ka yayyanka, ka yi amfani da shi. Hakan nan shuganka ba zai tashi ba. Hakan nan kuma wanda sun je conference, a buffet ɗin nan akwai yadda zaka ci abinci kaɗan, akwai ganye da yawa, akwai 'ya'yan itace wanda ma ba zai ɗaga ma shuga ba, kamar su apple. Ka bi dokan nan. Wanda kuma dole ne abokanayenku su san yanayin da kuke ciki da irin abun da kuke ci, ko ba haka ba? Bari in gaya muku, akwai wanda ya je conference, yana ɗaukan, yana kiyaye yawan abincin da yake ci da wanda zai ci. Sai wani ya tambaye shi, "Ah, ya kake haka?" Ya ce ai yana kiyaye abinci ne don yana da ciwon shuga. Ya ce, "To amma yaya ciwon shuga bai nuna wa fuskanka ba?" Ya ce ai don yana bin doka ne, kuma ba yadda abin zai nuna a fuskan shi. Kuma ya nuna mishi wannan TikTok channel ɗinmu, ya fara bin mu, har ya zo ma aka masa consultation, shi ma yanzu rayuwar shi ya canja. To a inda wannan ya yi kunya bai gaya masa ba, shi ma ɗayan da ba zai samu taimako da yake buƙata ba. Ku sani cewa wanda ma kuke kunyan gaya musu abin da kuke ciki, hala su ma suna da damuwansu. Hala akwai mai hepatitis, mai HIV, mai hawan jini da damuwa da yawa. Don haka ciwon shuga ba abin da za ka na ɓoyewa ba ne. Abin da ya fi muhimmanci shine ka lura da kanka. Tabbatar ka kiyaye, don ran da ka samu damuwa da koda, damuwa da ido, ran da baka iya biyan bukatan iyalinka, gan lokacin abin da kake ɓoyewa ma hala ya fita, ko ba haka ba? Don haka gwanda ka zage, ka lura da kanka, ba ɓoye-ɓoye, ka samu lafiya. Ba a kunyan ciwon shuga, ana lura ne, ana kiyayewa.